Darasinmu na baya mun karkare bayani akan wajabcin ɗan kasuwa musulmi ya nisanci cin dukiyar mutane ta hanyar cuta, ta hanyar batili. Yau za mu tashi abu na bakwai. Malaman sun kwararo mana tun daga siffa ta kyakkyawan niyya, bawa mai haƙƙi haƙƙinsa, nisantar riba, kyawawan halaye, nisantar cin dukiyar mutane ta hanyar cutarwa. Abu na bakwai da suka kawo mana shine al-ilzam bil lawa'ih nizamiyya fi itsari siyadati shari'a. Wato wajibi ne ɗan kasuwa musulmi ya lazumci duk wani tsari da aka tsara cikin da'ira ta shari'ar musulunci. Duk wani tsari da aka tsara a gwamnatance ko a ƙungiyance a kasuwa, to wajibi ne ɗan kasuwa musulmi ya bi wannan tsari, matuƙar wannan tsarin bai saɓa wa shari'ar musulunci ba. Fattajirul muslim, ɗan kasuwa musulmi, la yad'a nafsahu tahta ta'ilatul uquba, baya jefa kansa ƙarƙashin wani hukunci da za a yi masa saboda ya saba wani tsari daga cikin tsare-tsaren kasuwa ko kuma tsare-tsaren gwamnati akan wannan kasuwanci nasa, wanda mafi yawan tsare-tsaren nan da ake ana tsara su ne don amfanin shi ɗan kasuwa ɗin da kuma amfanin sauran al'umma gabaki ɗaya da suke rayuwa a wannan kasuwa ko kuma al'ummar gari gabaki ɗaya. Mafi yawan wannan tsare-tsare an tsara su ne saboda a kare wata cutarwa ga shi kansa ɗan kasuwar ko kuma wata cutarwa ga sauran al'umma da ke cikin kasuwa. To ɗan kasuwa ya yi ƙoƙarin kiyayewa irin wannan tsarurruka don kada ya jefa kansa a uquba bi sababi mukhalafatihi lin nizam, saboda abin da yayi na sabawa tsare-tsaren da aka tsara, wallawa sa'ida fil mujtama, da kuma irin dokokin da al'umma gabaki ɗaya suke amfani da su. Wa huwa innama yaf'alu dhalik, dan kasuwa musulmi lokacin da yake ƙoƙarin yin haka, la yaf'aluhu ta'sisan ala haqqil bashari fi tashri'il mutlaq, ba yana yi ba ne ba dan cewa wani yana da yanci ko yana da haƙƙin ya zo ya tsara masa abin da zai bi. Wa inna ma yaf'aluhu, zai biyayya ga wannan tsare-tsare ne ta'sisan ala ma faradahu Allahu alaihi, saboda dogaro da abin da Allah ya wajabta masa min daf'il mafasidi, na ƙoƙarin kiyayewa ɓanna, wa man'il madari, da kuma kiyayewa cuta a kansa, wa adamil ilqa'i bin nafsi ila tahluka, da kuma kada ya zo ya jefa kansa ga halaka. Wato idan ya zamanto cewa gwamnati ta tsara wani tsari na kasuwanci ko kuma wani tsari a kasuwa wanda duk wanda ya saba wannan tsari za a yi masa wata tara, kaga in ɗan kasuwa musulmi bai bi wannan tsari ba ya jefa kansa aka zo aka yi masa wannan tara, to lallai ya jefa kansa cikin asara, ya kuma jefa kansa cikin halakar da addinin musulunci ya hana musulmi ya jefa kansa. Wa alaihi, kuma wajibi ne ga ɗan kasuwa musulmi an yajtahida mastata'a, yayi ƙoƙari gwargwadon iko, fi tajannubid dukhuli, ya nisanci shiga dukkan wani abu, fi tasarrufat, dukkan wani tasarrufi, allati tulji'uhu ila alwuqu'i tahta ta'ilat al-anzimati al-mukhalafati lish-shari'a, wato dukkan wani tasarrufi da zai yi wanda zai jefa shi ƙarƙashin saɓawa duk wani tsari wanda ya saɓawa shari'a. Wala ya ta'akhkhar fi tasdid al-fawatiri, kada ɗan kasuwa musulmi ya dinga jinkirin biyan duk wani bil da za a kawo masa, duk wani haƙƙi na gwamnati, ɗan kasuwa musulmi ya zamo shine wanda zai fara fitar da shi daga cikin dukiyarsa. Wal iltizamat, duk wani abu da ya lazumce shi, hatta la yaqa tahta ta'ilati al-gharamat at-ta'khiriyya, saboda kada ya fada ƙarƙashin tarori na jinkirin biyan wani haƙƙi. Don mun koma ga 'yan kasuwan da suke da lasisi na gwamnati a harkar man fetur ne, ko a harkar canji ne, ko a harkar kwangila ne, ko akan harkar duk wata hulɗa da take da alaƙa da gwamnati. Mafi yawa irin wannan hulɗoɗi duk shekara ana biyan wani kuɗi don sabunta waɗannan kamfanoni.
To ya kamata ɗan kasuwa musulmi ya ankara da lokacin biyan wannan kuɗi ya zo, ya biya wannan kuɗi, ba sai an zo an tambaye shi ba ko kuma an zo an yi masa tara. Ɗan kasuwa musulmi shine ya fi kowa cancanta da bin tsari da tsayawa akan tsari, don addininmu shine addinin tsari, shine addinin da ya zo da tsari, ya nuna mana kuma mu bi tsari, mu yi gaskiya a cikin dukkanin al'amuranmu. Abu na gaba da malaman suka kawo daga cikin siffofin ɗan kasuwa musulmi akwai adamul idrar bil akharin, wato kada ɗan kasuwa musulmi ya zamo mai cutar da wasu. Idan mun ɗauka da Hausa muna iya cewa kada ɗan kasuwa musulmi ya zama mai mugunta. Da yawa daga cikin irin munanan ɗabi'u da 'yan kasuwa suke siffantuwa da shi akwai mugunta. Wato a lokacin da wani yake da kaya, a lokacin wani zai zo ya karya wannan kaya ba don komai ba sai don ya cutar da wancan. Mai ƙaramin, musamman masu manyan ƙarfi ko masu dukiya mai ƙarfi sukan yi wa masu ƙananan 'yan kasuwa mugunta ba don komai ba sai don su mamaye su zama su kaɗai suka rage a wannan kasuwa. To ya kamata a ce ɗan kasuwa musulmi ya zama babu mugunta a cikin kasuwancinsa. Fattajirul muslim, ɗan kasuwa musulmi, munafisun sharif, wato shi a kasuwarsa mai ƙoƙari ne wanda ƙoƙarin nasa yake a cikin sharafi. Hukumuhu fi munafasatihi, gurin rigeggen nesa a kasuwa, ka'idan nan ta la darara wala dirara ita ce take juya shi. Fala ya tala'u bil as'ar, ɗan kasuwa musulmi ba zai zo ya dinga wasa da farashi ba, irtifa'an wa inqifadan, in ya ga dama ya ɗaga, in ya ga dama ya rage, liyalhaqa ad-darar bil akharin, ba dan komai ba sai dan yayi wasu mugunta. Wato ɗan kasuwa ya zo ya ɗaga farashi, bayan ya ɗaga farashi ya sauke saboda yana ganin shi ne yake da ƙarfin jari, ya manta cewa Ubangiji subhanahu wata'ala shi ya fi kowa ƙarfi, shi ne alƙawiyyu, shi ne al'azizu akan kowa. Wala yughali fil arbahi, ɗan kasuwa musulmi baya tsanantawa gudun riba, mustaghillan hajatal akharin, saboda ya amfani da buƙatuwar wasu zuwa ga wannan kayan, wa tafarruduhu bil muntaj, saboda shi kaɗai yake da wannan kaya. Ba halin ɗan kasuwa musulmi ne in ya ga shi kaɗai za a samu wannan kaya a gurinsa ya ninka kuɗi, ya ninka riba, ya saboda ya san duk inda ka je sai an dawo an nemi wannan kayan a gurinsa, zai siyar yadda ya ga dama dan shi kaɗai yake da wannan haja. To ɗan kasuwa musulmi baya sa wa kaya tsada ko ya ninka riba ninkin ba ninkin saboda shi kaɗai yake da wannan kaya. Fa inna man dakhala fi shay'in min as'aril muslimina, duk wanda ya shiga wasa daga wani abu daga cikin farashin kasuwar musulmi, lighliyahu alaihim, wato dan ya musu tsada, kana haqiqan bi azabillahi yawmal qiyama, lallai wannan ya cancanci azabar Ubangiji subhanahu wa ta'ala ranar tashin alƙiyama. Wattajirul muslim, ɗan kasuwa musulmi, la yabi'u ala bay'i akhihi, baya ciniki akan cinikin ɗan uwansa dan ya cutar da shi. Wala yasumu ala sawmihi, baya ciniki akan cinikin ɗan uwansa saboda mugunta. Wala yughali fi madhi salatihi iza ba, baya wuce gona da iri gurin yaban hajarsa idan zai siya. Kama la yughali fi zammi silatil akharin idza ishtara, idan zai siyar baya yaban dukiyarsa, kuma baya wuce gona da iri gurin zargin kayan wani idan zai siya. Wato idan ya zo shi zai siyar baya zuwa ya dinga yaban kayansa, wannan kayan sai gurina za a samu, wannan kayan, wannan kayan, wannan kayan. Haka nan kuma baya zuwa dan shi zai siya ya kushe ma kayanka dan ya siya da sauƙi. Ɗan kasuwa musulmi baya aikata wannan ɗabi'a. Yahduhu fi kulli zalika, abin da ke taka wa ɗan kasuwa musulmi birki a wannan shine al-insaf, shine wato kwatantawa, wal adlu, da kuma adalci, alladhi jabala alaihi alladhi jubila alaihi bi fitratihi, wanda Allah ya sanya masa da fitrarsa. Wato dukkan wani ɗan adam Allah ya sanya masa adalci a cikin zuciyarsa da fitrarsa da ya halicce shi da ita. Wa bihi qamati samawati wal ard, kuma da adalci ne sammai da ƙasai gabaki ɗaya suka tsaya. Qala sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu wa sallamu alaihi yake faɗa mursiyan mabda'a, wato yana ƙoƙarin tabbatar da wannan mabda'i na annahi anil idrar bil akharin, hana yin mugunta ko hana cutar da wasu. Yana cewa la darara wala dirara, babu cuta babu cutarwa. Ɗan kasuwa musulmi baya bari a cuce shi, ɗan kasuwa musulmi baya bari a cutar da shi. Addinin musulunci addini ne da ya hana cuta, addini ne da ya hana cutarwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya tsare mana imanin mu, ya ba mu ikon tsayawa akan daidai. Za mu je ɗan gajeren hutu na rabin lokaci. Walhamdulillahi rabbil alamin.